Ki dinga gaya wa ƙawayenki abin da ke gudana a gidanku. Yanzu a cikin mata 100,000 ne suke samun miji, 900 suna nan a waje. Idan kika jawo ƙawarki kika nuna mata sirrin mijinki, sai ta baki shawarar da za a kore ki a shigo da ita. Na ba ku labarin wata mata, sun yi university ita da ƙawarta, ita sai ta samu miji, ƙawar bata samu ba, amma ita ƙawar bata gama university ba. To a garin da take university a nan ita ta samu miji ƙawar. Sai ta ce mata, to tunda kina hostel, ga wahalar hostel, ki dawo gidana kawai in baki ɗaki ki dinga kwana muna kina taya ni hira. Ta dawo ta ga abinci a firji, an cika abinci a suto, an cika a firji. Ashe wannan kawar sai ta hasada take ma wannan ta samu miji. To ita kuma ba ta da wayo, da abin da ya faru tsakanin mijinta sai ta dinga gaya wa kawai, ita kuma ta dinga ziga ta, wallahi haƙuri kike, in ni ce wallahi ba zan yadda ba. Ashe so take a fitar da ita. Rannan suka yi kace-kace da mijin, da safe ta zo ta ce mata, me ya miki haka? Wallahi ai gaskiya wallahi mutumin nan bai da mutunci. Kawai da ya dawo sai ta ce, in ka ci ka dan halak ka ban takardata, ka sake ni. Shi ko ya ce dan halal ne, ya sake ta. Ana sakinta sai kawai ta masa test. Ashe haka wannan taimaka, wallahi ba ta da mutunci, na yi ta ba ta haƙuri ta ki. Kawai shi kenan ta fara masa test ɗin alamar zuciya da alamar apple da waye da sauransu. Kafin ka ce mai malam, kawai sai ta ja ɗaura aure da ƙawarta. Shi ne ta bugo mun waya, haka makalla, ƙawata ta ci amana ta. Na ce, mai ta miki baiwa Allah? Ta ce, ziga ni ta yi muka rabu da mijina ta aure shi. Na ce, abu da ci amana ki ba, hankali ta koya miki. Ke ba mahaukaciya ba, ya kina da miji ita ba ta da miji zaki dinga bata? Yanzu ma ba ma shawara ma wai kawa ba, har cikin Facebook da WhatsApp da TikTok wai ake kai shawara aure. Da Allah yan TikTok ku bani shawara, muna faɗa da miji. Wai yan TikTok ne za su baki shawara. Wanda rannan na ji yan TikTok din suna cewa, ku matan aure mu ku riƙe mazan ku da kyau ba, ga mu nan mun taho, za mu fito da ku waje, ku zo ku yi TikTok, mu mu koma ciki. Mu ma mun gaji da TikTok din, maza muke nema. To da kake kuskura ki buɗe sirrin mijinki, ko iyayenki kake gaya wa abin da ke faruwa tsakaninki da mijinki, domin za ki iya gaya musu ya miki wani abu ya gyara, su kuma su riƙe su ta ganin sa da abin, kuma ku kun shirya. Duk mai hankali, akwai wata mata da ta yi wani abu sai da mijinta ya yi ta kuka yana neman ta yafe masa. Marinta yana marinta tana kuka, sai ga iyayen danginta sun shigo. Suka zo, lafiya? Ta ce, wallahi ji ne an ce za ku zo, shine farin ciki ya kama ni nake kuka. Mijin na ya jikinsa ya sanyi. Suna tafiya sai zo durƙusa ce, don girman Allah ki yafe min, wallahi ba zan sake ba, kin cece ni, kin karfa min asiri, ke mata arziki ce, don Allah ki yafe min, ba zan sake miki ba. Kukan fa da kike fa ba fa na farin cikin zuwa yan uwanki ba ne, dukan ki fa nai, amma kika fassara shi da cewa zuwa yan uwanki ne yasa ki kuka. Wannan matar rufin asiri ce da ya kamata ka riƙe ta hannu biyu. To kun ga bai kamata a dinga abin nan din, saboda haka a yi haƙuri a zauna lafiya, sannan a daina gaggawan abu uku: banda kai duka, banda zagi, banda saurin saki. Kuma in zaki fita ki gaya mijinki, in wani zai zo ma ki gaya masa. Kuma a canza layi. Yanzu mafi yawa 'yan mata zaka ga tana da samari 10, to kaka da tara. Wani bai da haƙuri, abin da zai yi sai ya mata wani irin test ɗin da zai haɗa ku rigima. Yanzu nan mun yi wani case, sai kawai ya dinga tura mata test na maganganu har mijinta ya gani. Dama kuma so yake mijin ya gani. Shi ko mijin sai ya ce, to ya zan aure ki kuma kina cin amana ta, kina hulɗa da wani? Ta rantsuwar duniyan nan ya ƙi yarda, har sai da ya tura ta gida. Da muka zo muka bincika muka samo saurayin nan, sai ce bai shi ai gaskiya wallahi ba tunda yake mata test nan ba ta kula shi, amma shi dama ya yi ta yin wannan ne don mijinta ya gani ya sa ya sake ta, shi kuma tunda an kada shi sai zo ya aure ta. Kin ga akwai mugaye. So da ku dinga kula da layukan ku, ko ki blocking din duk wanda kika san kun yi samartaka da shi, ki blocking ɗinsa, da duk wanda ɗalibai hostel, yan hostel, yan university, school mate, waye mate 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 ɗin nan, duk ki mating ɗinsu, duk ki goge su. Ki dawo kawai sai iya mutanen da kika san na kirki da yan uwanki da danginki, su za ki dinga hulɗa da su. Shiga WhatsApp ɗin nan, wani ma anti wace ce, anti mero, anti wace ce, ta buɗe wai ta ce ku zo ku yi rijista ku zama memba. Wasu shaidanu ne, ina gaya muku gaskiya, wasu shaidanu ne, domin wasu har sun fara tallan aure akan aure. Mun kama wani yaro a Kano, ya ce yana da group guda shida, kuma wata akwai wata wai mai rakan wa shaidan, ita ta buɗe group ɗin. Akwai na 'yan mata, Akwai na zawarawa, akwai na matan aure. Kuma kawalci take, tana haɗa fasikanci da waɗannan. Ke biki sani ba, kin tura hotonki, sai a ce wa a tura hoto, ko a ce miki ɗinki ne ake so za a yi miki, amma ki turo irin kalar ɗinkin. Sai kin tura hotonki, sai kuma su turawa fasikai cewa an samo fa wata. Kuma mijinki ya gani, a zo a yi ta rigima, a yi ta daru. Kuma ke ba da wannan niyyar kika yi ba. Cewa za a yi miki ɗinki ne ake yi, ana sai da ɗinkuna sababbi, amma za a turo miki ki sa guda ɗaya, sai ki hoto ki turo. In kin ce a, sai a ce ai duk mata ne a group ɗin, namiji ba zai gani ba. Wannan shedancin yanzu shi ake yi. To da haka ku yi taka tsantsan da harkar wayan nan. Kamata ma mace ta yi aure kawai ta kashe waya wata 3 ma bata kira kowa ba, kowa bai kira ta ba, tunda ba ki da buƙatar kiran kowa, kina da miji. In za a kira ki, a kira wayar mijinki. Kai ma kuma kana da wata budurwa da wawaye, duka goge su, kai ma ka ci ka ba su haƙuri. Ce yanzu na yi aure, kuma sai dai nan gaban akwai buƙatar ƙari na neme ku, amma dai yanzu dai ba buƙatar haka. Da haka kowace ta yi haƙuri. Wannan rashin wadatuwa da juna, miji ya tsaya ga matarsa kawai, mace ta tsaya ga mijinta kawai, shine zaman lafiya. A koma ga Allah, a mai da aure ibada, a girmama juna, a girmama iyayen juna, a girmama dangin juna. Kakki fita sai da izinin sa. Duk wanda zai zo daga dangi ku, ki sanar da shi za a yi baki za su zo, ya sani. To wannan shine zai kawo. Kai kuma ka daina zama a waje, da ka gama komai ka dawo gida. Matarka tana buƙatar lokaci. Yanzu maza ba sa ba da lokaci, sai ya zo ya zauna a tabarma, a yi ta gulma, a yi ta yi da mutane, sai dare ya yi, abinci ya huce, kwalliya ta susuce, sannan.